Bismillahirrahmanirrahim. Namiji, tabarmar ƙashi kashi na 25. Sati guda bata koyar da sun sake haɗa hanya da Adam ba, har sai zuwa ranar da ta gamsu a karan kanta lokaci yayi da ya kamata ta fuskance shi, da dukka tarin tambayoyi da tuhume-tuhumanta. Ranar tun da safe bayan ya fita ita ma ta fito ta ƙwarara jikinta. Rahina na ta murna ganin fitowar Sahar ɗin. Kusan wannan ranar tare suka yi komai da ita har zuwa magariba inda Sahar ta wuce ɗakinta. Ƙarfe 8 da wani abu na dare tana gaban madubi tana ɗaure dogon gashinta mai santsi da baya rabo da gyara Adam ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Idanu suka haɗa sai ta janye nata idanun ta maida kan madubin. Yayin da shi kuma ya kafe ta da kallonsa cike da kewarta. Jikinsa fes da alama tun ɗazun ya shigo. Ya yi wanka ya canza kayansa cikin wasu ƙananan kaya da suka amshe shi ƙwarai. Hannunsa ya cire daga aljihunsa, ya ji ba zai iya ci gaba da jurewa shariyarta ba. Ya tako zuwa inda take, ya tsaya dab da bayanta yana kallon kyakkyawar fuskarta ta madubin. Ta sake haske fuskarta ta yi fayau. Jikinta ta zame daga wajen, ya bi ta da kallo, ya motsa bakinsa zai magana ta riga shi ta hanyar masa nuni da wajen zama. Sannan ita ma ta koma daga gefen gadonta ta zauna. Dukka idanunta ta zuba masa, wani ɓacin rai yana motsawa daga ƙasan zuciyarta zuwa saman fuskarta. Idan ta ce ta taɓa jin tashin hankali mai gauraye da ɓacin rai irin wannan ta yi ƙarya. Ta yi namijin ƙoƙari ƙwarai, ta tattara dukkan abin da take son, abin da ke taso mata. Ta jefa masa tambayar da ta daɗe tana son a mayar da ita. Ko za ta samu sauƙin raɗaɗin da ke yankar naman zuciyarta kowane dare zuwa rana. Yaushe ka fara? Yaushe ka fara neman mata, Adam? A hargitse ya kalle ta don tambayar ta da ke shi ƙwarai. Yanayin fuskarsa ta sauya yayi wani mugun laushi. Idan kika ce neman mata, kina nufin zina fa kenan. Kai ta jinjina masa. Ƙwarai kuwa, domin abin da idanuwa na suka karanto kenan, ƙwaƙwalwata kuma ta fahimta. Subhanallah, wa iyazu billah, ya faɗa fuskarsa na nuna girman yadda furucin ya masa raɗaɗi a zuciya. Tsawon wasu sakanni sannan ya iya ɗaga kai ya dube ta. Ba neman mata nake yi ba, duk da tarayyar da muke yi akwai saɓon Allah a ciki, tunda za ta ga tsiraici na zan gana ta. Ta ruɗe ni watanni 3 baya da suka shuɗe, ban da ita, na rantse da Allah ban taɓa neman kowace ba, ban taɓa tarayya da kowace mace ba, kuma tun daga ranar ban sake kula ta ba, ban sake bi ta kanta ba. Ta ina na gaza maka, Adam? Ko akwai wani waje da na gaza maka da ka rufe ni ka kasa gaya min? Kai ya girgiza da sauri. Ke ɗin ta kowace fuska kin kerewa kowace mace. Idan na ce kowace mace ina nufin nau'in kowace mace daga kowane jinsi da yare na duniya ni a wajena. Wayarsa da ke aljihunsa ya ciro ya kuma fidda layukansa gaba ɗaya ya lanƙwashe su duka suka karye. Sannan ya ƙarasa gabanta ya ajiye mata wayar. Idan kin so daga yau ni Adam na ajiye wayata ma gaba ɗaya sai sanda kika lamunce min. Ki yi haƙuri ki yafe min. Ki ci gaba da zama da ni. Sannan ki lulluɓe sirrina. Na miki alƙawari Sahar, muddin na sauya ko na ci amana, na yarda amanar Allah ta ci ni nima. Kalmarsa ta ƙarshe ta yi matuƙar yi mata nauyin da har sai da ta tilasta mata rufe idanuwanta. Amanar Allah ta ci shi? Lallai da gaske yake mata. Ba shakka ya canza ya kuma shiri da gasken gaske. Ta ɗauki wannan kalmar ta aza bisa dukkan ma'auni. Ta ba ta matsayi mai girma irin matsayin da ya zarta ta ƙiyasce shi. A nata ɗabi'ar da kuma kyakkyawar tarbiyyar da ta samu. Girman Ubangiji ya wuce wani ɗan adam ya yi wasa da shi ko ya fake a bayansa ya aiwatar da dukkan abin da son zuciya da ƙawar zuciya da duniya zai sawara masa. Ta ɗauki wannan kalmar a matsayin madogara, ta fifita ta, ta karɓi nadamar Adam. Cikin sati guda ta fara ƙoƙarin daidaita kanta tare da daidaita dukkan al'amuranta. Ta dinga kokawa da kanta da yaƙi da kanta tana son komawa ainihin Sahar, tare da ƙoƙarin mai da komai a tsakaninsu ya koma bisa mizanin daidaito. Cikin lokaci ƙalilan ya sake canza mata, ya zame mata tamkar bawa da ke ƙarƙashin ikon ubangidansa. Sai abin da ta ce shi zai aiwatar, sai abin da ta zaɓa. Ya ninka duka kyautatawa da kuma soyayyar da yake nuna mata, kulawa da tattali marasa misali. Cikin wata guda kacal ya mantar da ita komai, ya kuma sake amintar da ita, ya nisanci dukkan abin da zai kawo zargi da kokonto a tsakaninsu shi da ita. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, sannu a hankali, wannan amincin, wannan yaddar, wannan haɗakar da kuma gamayyar da ke a tsakaninsu tana ci gaba da wanzuwa. Mai saurare, wasa, farin girki. Totally Adam ya sauya mata, ya sake zama wani mai mugun sanyi tare da taka tsantsan da damuwarta da duk wani buƙata tata. A tsakiyar wannan watanni 5 da rasa wancan cikin, wani cikin ya sake samuwa.
A wannan karan ita ma hankalinta bai kai kai ba. Tana dai yawan jin jikinta babu daɗi sam. Adam ne ya fara ganowa ya kuma kai ta asibiti da kansa don tabbatarwa. Irin girman farin cikin da ta gani a idanuwansa da fuskarsa ya ninka nata ya shanye, har da ƙwallarsa, ya rasa inda zai saka ta. Lokacin da take gaya wa Afifa cikin murnar yadda Adam ya karɓi cikin. Haka kawai jikinta ya sanyaya, amma ta haɗiye abin, cikin farin ciki ta taya Sahar ɗin murna. Komai Adam ya hana ta yi a gidan shi ke komai, ya yi hidimar ta ya tasa, ya kuma shirya ya fita aiki. Ba shi ma da wani cikakken lokacin kansa. Ya dawo ɗakinta gaba ɗaya ya tare, ya bar nasa bedroom ɗin, sai kuma ya fara bata tausayi. Ta yi ƙoƙarin komawa daidai ita ma tare da sake saisaita tsarin gidanta, sai dai duk da haka bai fasa yi mata hidima ba. Ƙarfe 11 na safe ta fito daga wanka ɗaure da babban tawul da ya rufe jikinta sosai. Tana tsaye gaban madubi tana ware gashinta da ya jiƙe don busar da shi da hand dryer. Tana ware gashin tana kallon fuskarta. Ta yi fresh sosai ta kuma fara ɗan cikowa. Cikinta ya shiga wata na uku har ya fara nisa. Wannan ya sanya ta fara samun sauƙin laulaye-laulayen da take fama da shi. Ta ji jiki iya jin jiki. Ta gasu don kusan ya fi cikinta na baya bata wahala. A natsa aka turo ƙofar ɗakin nata. Ta mai da dubanta ga ƙofar, Adam ne ke shigowa da innocent face ɗin nasa. Da innocent face ɗin nan nashi. Yana sanye da shirt turtleneck mai dogon hannu da trouser ɗinta da ta zauna masa a jiki sosai ta yi masa kyau. Idanunsa akan Sahar yana jifanta da wani irin kallo da ke cike da tarin soyayya kamar zai cinye ta. Har ya iso ya ajiye madaidaicin tire ɗin hannunsa idanunsa a kanta. Sai da ya daidaita zaman tire ɗin saman madubin sannan ya sanya hannuwansa ya jawo ta jikinsa yana ɗora kansa a gefen kafaɗarta. Ƙara kyau kike kullum, my heart. Ɗan ƙaramin murmushi ta saki. Shi ne kake ta wani kallo na kamar zaka cinye ni? Ta faɗa a shagwaɓe sai ya saki dariya mai ƙaramin sauti. Baki san matsayinki ba ne a zuciyata. Da ba za ki mamakin irin kallon da nake miki ba. Shiru tai tana jin saukar numfashinsa a wuyanta. Kowane rana tana sake jinjina soyayyarta da ke ninkuwa a zuciyar Adam. A duk sanda kuma ta tuna da incident ɗinsu na watannin baya sai ta ji tana sake gaya wa kanta. Tabbas sharrin sheɗan ne da kowace irin zuciya ba ta iya tsallake masa idan ya zo da ƙaddara. Dan janye jikinta ta yi daga gare shi jin shirin nasa ya yi yawa. Ta waiwayo tana duban fuskarsa. Damuwar da take hanga tun jiya ta sake ganin ta muraran kwance saman fuskarsa. Duk sai ta ji babu daɗi. Dan ta tabbatar inda shi ne da tuni ya saka ta a gaba da tambaya har sai ya ji menene. Ya kuma taya ta sun magance abin koda da shawara ne. Damuwa nake ta gani fa a fuskarka. Murmushi ya sake saki yana girgiza kai tare da saka hannunsa ya mai da gashinta da ke son tsole mata ido baya. Ba wani damuwa fa. Kawai sauyin yanayi ne. Fuska ta ɗan taɓe kaɗan. Amma ko da ban cika mace ba, mata na rako duniya. Almost 3 years amma a ce na kasa gane damuwa a fuskar mijina? Come on, tell me kawai, ba a ɓoyewa abokin kuka mutuwa. Ajiyar zuciya ya saki mai nauyi da ke alamta lallai akwai damuwar sosai a ransa. Ya koma gefen gado ya zauna yana goye da hannuwansa. Idanun sannan da ke cike da wani irin kallo a kanta. Sannan ya fara magana. Momi ce, sai ya yi shiru yana duban wani gurin. Me ta yi momi ɗin? Kansa ya girgiza sannan cikin damuwa ya ci gaba da magana. Wai lallai sai na canza mata motar da take hawa. Jarinta kuma ya yi ƙasa. Saboda ta taɓa kuɗinta sosai wannan zuwan da ta yi Ghana. Tana buƙatar wasu kuɗi ta ɗora jarinta. Ƙaramin murmushi Sahar ta saki, duk da ta ji maganar wani iri, saboda motar momi ɗin ba wani daɗewa ta yi ba. Hasali ma ta ce Adam ɗin yake hawa. Momi ta nuna sha'awarta, Sahar ɗin ta ce ya bar mata. Gift ne ya Saifullahi ya bata, bata ji komai ba dan iyakar kirki matar tana da shi. Hakanan soyayyar da take nuna mata ko Adam da ta haifa baya samun ire-iren ta ma. Ba ta ƙaunar ɓacin ranta ko ɗis. Uwa uba kuma ita ɗin tana comparing momi da mama ɗinta. Ta tabbatar yadda Adam yake son ta yake kuma girmama iyayenta. Ba shakka zai iya yi wa Abba da mama komai muddin yana da dama. To me abin damuwa a ciki dear? Uwa ce fa. Ko ranka ta ce tana so ba za ka iya cirewa ka bata ba? Kai ya girgiza da sauri. No heart, ba haka ba ne. Kin san a yanzu babu ajanda na taɓa kuɗaɗen da ke hannuna. In fact ma ni bana son taɓa abin da yake ba mallaki na ba ne ni kaɗai. Ido ta ɗan fidda tana kallon sa. Sai kuma ta ɓata fuska ta yi kicin kicin. Kana son gaya min momi bata haife ni ba, kai kaɗai ne ɗanta? Dariya sosai ya saki. Ni dai ban ce ba. Kawai dai bana son taɓa kuɗin ya kawo delay wajen cikar burinmu. Ina son kafin bebinmu ya iso duniya, ya zo ya samu mahaifinsa wanda yake tsaye saman ƙafafunsa. Bai raɓi inuwa ko alfarmar kowa ba. Ya ƙara shi maganar bayan ya iso gabanta. Ya ɗora hannunsa Saman flat tummy ɗinta da har yau yake mamaki da kuma tantamar tabbatuwar samuwarsa. Ƙawataccen murmushi ta saki ta ɗora hannun nata saman nasa hannun. Wannan ya bashi damar ɗago fuskarta yana kalla. An so sa miki inda yake miki ƙaiƙayi ko? Na lura kafuwar kamfanin nan ma bata dame ki ba kamar yadda kika damu da zuwan bebin nan. Kai ta jinjina. Allah ya jarabce ni da san yara. Ina jin ranar da na haihu ba zan iya bacci ba. Har ina rayawa a raina. Wannan tsananin son yaran kada ya zama tawa jarrabawar kenan. Na mutu ban haihu ba. Komai lokaci ne, gashi yanzu yana hanya? Insha Allah, ta faɗa tana jin wani farin ciki yana lulluɓe ta. Ta jarabtu da son wannan cikin fiye da cikinta na baya. Zame jikinta ta yi daga nasa, ta matsa zuwa side bed drawer ɗinta ta buɗe ta, sannan ta jawo safe ɗinta. Ta ciro wani bangle guda biyu mai kyan gaske da ke ta ɗaukar ido. Ta ƙaraso wajen Adam da ke tsaye daga bayanta. Hannayensa cikin aljihun wandonsa yana kallon ta. Miƙa masa ta yi. Abin hannun nan yana da matuƙar muhimmanci a wajena. Amma duk muhimmancinsa bai kai namiji na gari irin ka ba. Na amince ka siyar da shi ka siya wa momi duk abin da take so. Idan da saura a zuba kuɗaɗen da suka rage mana na ginin mu. Ko da foundation a fara sakawa na ginin. Baya ya ja yana zara idanu. What? A'a, ba za a yi haka da ni ba. Allah ya sauwaƙe. Ya faɗa yana yarfar da hannu. Fuska ta ɓata tana kallon sa, sai shi ma ya tsaya ya zuba mata ido yana kallon yadda rashin jin daɗin ya ratsa har cikin zuciyarta. Ni ba kyauta na baka ba. Ka rubuta idan komai na kamfani ya kammala za ka biya ni. Dariya ya saki sosai. Matata mai wayo. To godiya nake. Ya faɗa ya sa hannu biyu ya karɓa yana juya abin a hannunsa. Wanda ya tabbatar idan aka kai shi kasuwa kuɗaɗe ne masu nauyi za a karɓa. Ya sani, ya yi kuma imani Sahar ta daban ce ko cikin mata. Tana cikin sahun mutanen da idan suka so ka ƙaramin abu bai sanyawa su guje ka. Za su iya sadaukar maka da dukkan farin cikin su muddin za su samu soyayya da kulawa daga gare ka. Hakan nan idan suka ƙi ka zai yi wuya wani abu ya sa su so ka. Da hannu ya dinga bata breakfast ɗin har ta ci ta ƙoshi. Ya tattara plates ɗin zai fita da su yana cewa, bari na watsa ruwa, ina son zan ɗan fita. Sai na ga wa ya kamata ya siya bangles ɗin. Miƙewa ta yi a nutse tana ɗaura lallausan gashinta da wani ƙaramin scarf kalar English waist ɗin jikinta. Yau kam ko ladan haɗa maka ruwan wanka ka bar ni na samu please, ta faɗa a shagwaɓe. Kai ya girgiza, in dai ni ne na yafe. Tsaiwa tai tana dubansa kamar mai tuna wani abu. Amma yau kusan 2 weeks kana hana ni shiga ɗakin ka. Why? Ta faɗa tana ɓata fuska. Murmushi ya sakar mata ya kama hannunta ya ja. Ba na son ki dukkan wani aiki bare ki wahala. Idan kika shiga da zummar haɗa min ruwan wanka, za ki ce za ki min gyaran ɗaki ne. Dan ɗakin ya yi ƙazanta da yawa, abin da ni kuma ba na so kenan. Kanta ta kawar gefe cikin nuna tata rigimar. Wannan gatan ya yi yawa. Ba a kaina aka fara samun ciki ba. Gidan mu cike yake da 'yan aikin da idan na buƙata za a kawo min. Amma ba na so saboda me? Aure na zo bautar Allah ba zaman jin daɗi da baiwa zuciya da rayuka abin da suke so ba. Ina fatan samun dacewa. Ta ƙarasa maganar tana zube idanunta a kansa. Kai ya jinjina, shi kansa shaida ne. Gata, kyau ko wani matsayi na rayuwa bai sanya ta ɗaukaki kanta a gidan aurenta ba. Shikenan, let's go, ya faɗi yana ba ta hanya sai ta miƙe tana hararar shi. Da ladan kake min buƙulu? Ban isa ba, ya faɗa yana ɗaga hannu sama alamun saranda. Ko da suka shiga ɗakin bata ga wani datti mai yawa da yake magana a kai ba. Ta haɗa masa ruwan yayi wankan a gurguje fito ya shirya. Tana zaune daga gefen gadonsa suna hira har ya kammala, sannan suka fito tare. Sai ta ga yana saki yana kulle ɗakin. Abin da ya maida shi ɗabi'a kenan a kwanakin. To amma da yake tana da nata bedroom ɗin, kuma ba wani abu take ajiyewa a cikin nata ɗakin ba, sai bata taɓa damuwa ba. Ya yi kissing nata lightly a forehead ɗinta sannan ya wuce. Ba abin da za ta yi, yau ko aikin ba za ta fita ba. Don haka ta yi zamanta a falo ta kunna kallo. Jifa-jifa tana taɓa chat a wayarta. Sallar azahar ce kawai ta tashe ta, ta yi sallar ta duba firij ta ɗauko fresh samosa da Adam ɗin ya mata oda ya cika mata firij da shi. Wai saboda yunwar dare. Ta soya ta ta haɗo da Hollandia mai sanyi ta dawo ta zauna. Tana tsaka da ci kiran Afifa ya shigo wayarta. Uwar biyu, ta faɗa cikin salon tsokana. Allah ya sa, tabbas da kin samu kyautar kujerar umara daga Adam. Zuciyar Afifa da kacan ta tsinke, bata san wani suna za ta ba wa Adam ba, har yanzu zuciyarta bata sake nutsuwa da komai na Adam ba. Ta rasa me yasa, duk da cewa ya ba da dalilai masu yawa da ya ci a ce kowa ya gamsu ya kuma aminta da shi, amma ta nata ɓangaren hakan ya gaza samuwa. Allah ya sa, ta amsa wa Sahar ɗin. Kuɗaɗen nan sun zo ko? Kai ta girgiza tana sipping madarar. A'a, anya, ban ga alert ba. Haba, amma tun jiya da dare fa, kuma sun yi debiting ɗina, receipt ɗin na manta ban yi generating ba. Kar ki damu, zan duba balance, na san sun zo ma. A'a, Ki duba dai yanzu ki gaya min, amana ce ya Zaid ya bani, kuma kafin na gaya masa na saka sai na yi confirming ya shiga account ɗinki. Ƙaramin murmushin da ke ƙara mata kyau ta yi. Bestie, ko ni kika siyar kika ci kuɗin kin ci halak. Na sani, amma yanzu ki duba tukunna. Ta faɗa tana katse kira. Ta ajiye wayar a gefe tana jiran kiran Sahar. Akwai abin da take son ta kai Sahar ɗan gashi. Addu'a kuma take ta kai gano. Tana murmushi ta soma cikin balance ɗinsu ta USSD code. Ta yi na farko, ya yi cancelling. Ta sake gwadawa har sau biyu yana cancelling. Ta yi duk wani ƙoƙari na checking ɗin amma ya ƙi yiwuwa. Abinka da mai ciki ha kawai abin ya zafafe ta. Sai ta soma trying number wani ma'aikacin bankin da suke ajiya. Sanda ta gama masa bayanin cewa ya yi, "It seems like an yi disconnecting duk wani details naki daga account ɗin. To amma kuma ina da doubting. Saboda in dai za a yi hakan sai da saninki da yardarki. Anyway, gobe zan shiga bankin zan duba miki komai insha Allah." Godiya ta yi masa ta sauke wayar. Duk da cewa wani ɓangare na zuciyarta cike yake da mamaki, amma kuma wani sashen kuma cikin tantama yake. Kanta ya kulle da son gane gaskiya da kuma meye daidai. Ganin za ta ɓata wa kanta lokaci sai ta ajiye komai, don ba ta da tabbacin gaskiyar ko rashinta akan duk abin da zuciyarta za ta raya mata. Ta ci gaba da cin samosa ɗinta. Ta kai plate ɗin kicin kenan ta fito ta ji ana knocking. Ta fasa zaman da ta yi niyya ta isa ƙofar falon ta buɗe. Mamaki ne sosai ya kama ta ganin Raihanatu. Don tsawon aurensu da Adam ba ta jin yarinyar ta zo gidan ya kai sau uku. Duk da yadda take son yarinyar saboda hankali da nutsuwarta da kuma yadda take girmama ta. Ta taɓa yi wa Momi ɗin complain akan haka, taɓa baki tai. "Na raba ki da wannan. Wannan mai baƙin halin sun muka sau." Murmushi ta ɗanyi kaɗan can ƙasan zuciyarta cike da mamaki. Bata taɓa ganin wani abu na rashin kyautatawa Raihanatu ta yi ba. Duk tsawon zuwanta gidan kullum cikin hidima take wa Momi. Bata taɓa tsallake umarninta ba. Tausayi da nutsuwarta yake ƙara wa Sahar ƙaunarta. Wannan ya sanya ko da kayan bayarwa za ta fitar, Raihanan take baiwa. Ko yanzu kayan jikinta na Sahar ɗin ne, don ba kasafai Momi ke mata ɗinki ba. Takan ce tana yi mata, yarinyar ce kamar ba mace ba. Ba ta son kwalliya, ba ta sawa. Sahar dai bata taɓa ganin ta cikin ƙazanta ba. Ko yaushe fes take da tsaftatattun kaya. "Shigo ciki mana," Sahar ta faɗa ganin wani abu mai kama da tsoro a fuskar Raihana da ke tsaye daga bakin ƙofa. Hannunta ɗauke da ledar da ke nuna aikenta Momi ta yi ta biyo nan. Sau biyu tana waigawa tana kallon bayanta kafin ta faɗo falon. A ƙasa ta zauna, Sahar ta tashe ta tace ta koma saman kujera. "Ya gida, ya su Momi?" Ta fara tambayar ta ganin har yanzu bata ce komai ba tana nufar ƙofar kicin. Hannunta ta ji an riƙo, sai ta juyo fuskar ta sauka akan Raihanatu. Ƙwalla ta gani cike fal da idanun nata. Yanayin da ya sake sauyawa ƙwarai. Yanayinta ya sake sauyawa ƙwarai. Kowane lokaci za ta iya sakin kuka. "Ki zauna anti, dan Allah, magana nake so za mu yi, gida nake son komawa da sauri. Kada Momi ta fahimci na biya wani gurin." Kai ta jinjina sai ta dawo da baya ta zauna dab da Raihanatu ta zuba mata ido. Jikinta ya wani mugun sanyi da kuma mutuwa, wanda bata san dalilin hakan ba. Sai ta ji gabanta yana faɗuwa kaɗan kaɗan lokacin da ta ga Raihana ta sadda kanta ƙwalla tana ɗaga. Tsawon zamanta da yarinya ba taɓa zama irin haka da ita ba. Zuciyarta ta shiga fargaba da taraddadi kafin ta ce wani abu Raihana cikin muryar kuka ta fara magana. "Kafin rasuwar mamana ta gaya min duniya a yanzu cike take da mutane azzalumai, marasa amana, marasa kuma saka alkhairi da alkhairi. Na sake tabbatarwa a yanzu akan yayar mahaifiyata. Na kuma sake tabbatarwa a yanzu a zamanki da yaya Adam da Momi. Ba zan taɓa nutsuwa ba, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. Idan har na bari aka yi miki wannan zaluncin, bayan kunnuwa na sun ji, amma na gagara gaya miki." Sai ta yi shiru hawayen na ci gaba da zuba tana haɗiyar zuciya. "Na baro yaya Adam a gida yanzu suna shirya yadda za su ƙarasa murƙushe dukiyarki." Ta tsaya da zancen tana kallon Sahar. Ido sosai Sahar ɗin ta zuba mata, magana tana neman matsuguni a kunnuwanta. Sannan ta isa ga kunyarta. Tsawon wasu sakanni sannan ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ba murƙushewa zai bar Raihanatu, ni na ɗauka da kaina na bashi, ba bangula guda biyu ba?" Kai ta girgiza alamun a'a. "Duk wata dukiya da ke hannunki da wadda take hannunsa, ba ma wannan ba anti. Kin san ya Adam yana da wata matar bayan ke?" Wani irin mugun hautsinawa kanta yayi, mararta kuma ta damƙe guri guda kamar turarren alkaki. Amai ya taso mata mai bala'in zafi tare da tashin hankalin da ya daki zuciyarta. Sai ta miƙe da mugun gudu ta nufi kicin wanda shine ya fi kusa da ita. Turƙashi. Mai sauraro, ka ji kuma wani sabon al'amarin. Shin abin da Raihanatu take faɗa da gaske ne? Ko kuma ita ma tana da nata manufar akan Sahar? To in har ya kasance da gaske ne, ya aka yi aka haihu a ragaya? Mai sauraron tashan Sautin Hikima, sai in ce mu haɗu da ku a kashi na gaba Na bar ku lafiya.